Jama'a, menene gaskiyar maganganun da ake yaɗawa cewa mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara zai koma jam'iyyar ADC a wannan rana? So yanzu haka dai raɗe-raɗi ko kuma manyan labarai da ke ci gaba da tafiya wato a shafukan sada zumunta da ma wasu jaridu na Najeriya, wato shine fitaccen mawaƙin jam'iyyar APC mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara na shirin komawa jam'iyyar ADC. So idan hakan ta tabbata, me kuke tsammanin zai faru? So bari mu yi magana akan wannan abubuwan da suke faruwa, canza sheƙa, batun jam'iyyar ADC da tafi ɗaukar hankulan mutane ba ma a iya jihar Kano ba, za mu iya cewa batu ake na Najeriya. Assalamu alaikum, idan zaka fara ziyartar muka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa. So ina kawo sharhi akan abin da ya shafi siyasar jihar Kano da kuma labarai da ɗumi su akan sharhi ma akan ƙasashen duniya da wasu muhimman abubuwa. So a wannan rana za mu tattauna batu da kuma raɗe-raɗi da ake ta yaɗawa musamman ma shafukan sada zumunta, so da ake cewa Dauda Adamu Kahutu Rarara na shirin koma jam'iyyar ADC. A kuma wasu abubuwa da suke nuna cewa watakila zancen a gaskiya ne. So abin yana faruwa duba da yadda tun daga lokacin da APC ta yi convention, so za ku ga cewa mawaƙin bai fito ba har yanzu ya bayyana kansa a matsayin wanda ya sabuwar waƙa ko kuma kamar yadda aka ga ma'ana ya saba performance, especially ma yadda aka ga ya kamata a ce a yanzu shine defender a jihar Kano da yake kare wato mai girma gwamna, wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wato a cikin sahun mawaƙan wato APC. Har yanzu dai shiru kake ji, babu batun Rara kuma babu ma alamarsa. Wasu na nufin da cewa yanzu haka dai shirye-shirye ma sun yi nisa batun wato komawar mawaƙin Dauda Adamu Kahutu Rarara jam'iyyar ADC. Duk da wasu na kokwanton cewa ta ya hakan zai faru, amma fa a cikin siyasa babu wani maƙiyi na gaskiya na dindindin kuma babu wani masoyi na dindindin. So idan muka ɗauki irin abin da ya faru a yanzu tsakanin gwamna Abba Kabiru Yusuf da injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, kun ga sun kwashe sama da shekaru 40. So amma abin mamaki sai gashi wannan siyasar dai ta zo ta raba, musamman ma wato jam'iyyar nan dai APC, PDP, NNPP da dai sauransu. Don haka a tsari na siyasa komai zai iya faruwa. Dalilin da yasa na ce bari in tambaye ku ko kuma mu tattauna dangane da wannan batu kenan, wato batun tafiyar mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Raran wato ADC. Shin hakan zai iya faruwa kuwa? Duk da yake za a iya cewa ba sabon al'amari ba ne, so Raran ya yi tafiye-tafiye kuma ya canza shekar, ya kuma dawo nan ya dawo nan. So amma ana ganin fa yana ɗaya daga cikin wato wanda suke ɗasawa da jam'iyyar wato APC, kuma shine babban ma mawaƙinta a yanzu haka, wanda za mu iya cewa a Najeriya babu wato sama da mawaƙin APC kamar Rara. So sai dai jin shiru da aka yi shiru ɗin nan kwana biyu, wato hakan ne ke ƙara nuna ma mutane cewa watakila abin da ake nufi ake kuma tsammani na iya faruwa. Watakila tafiyar nan ta mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara zuwa jam'iyyar wato ADC a maybe zai iya tabbata. Amma babu labarin da har yanzu a hukumance kuma bai tabbatar ba shi kansa Raran. So amma wannan kawai hasashe ne ake yi. So na ce bari mu ƙara tattaunawa, so kuma mu yi hasashe ko kuma wato mu yi sharhi kan cewa ko zai iya faruwa ɗin ko ba zai faru ba. So shine a wasu ɓangarorin za ku ga mutane sun tafi akan cewa tun da har aka ji wato Dauda Kahutu Rarara ɗin bai yi irin wani performance ba a wannan lokacin da kura da hazo suke tashi a siyasar wato jihar Kano, wanda a yanzu ne ya kamata a ga performing ɗin shi wannan mawaƙi. So amma dai shiru ake ji gaskiya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu suka gamsu cewa mawaƙin zai tafi. So amma muna nan za mu ci gaba da bibiya domin a kawo muku yadda za ta kasance game da wato a tafiyar ta wato shi mawaƙin Dauda Adamu Kahutu Rarara. Shin zai tafi ko kuma yana nan wato a cikin jam'iyyarsa ta APC? So a danna subscribe, a like, ku ajiye mana saƙonninku da kuma fatanku da kuke da kuma kallon cewa shin ina ya kamata Raran ya tafi kuma me ya faru aka ji shiru.